أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين إنه خير ناصر ومعين. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu da sauraron, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na kiwon lafiya tare da Dr. Abdulrashid Shehu. Dakta, muna maka barka da zuwa.
To malam, barkanku da warhaka.
To masu kallon mu, kamar yadda Dakta ya saba wayar mana da kai kan abubuwa daban-daban wanda za su taimaka mana na kiwon lafiya da kuma rayuwa. Wannan karan zai wayar mana da kai kan abin da ya shafi ciwon sukari ne. To likita, za mu so mu ji ma'anar shi wannan ciwo na sukari ɗin, ya yake?
To, bismillahir rahmanir rahim. To ciwon sukari, kaman yadda mafi yawa ake kiran shi da Hausa ko kuma muka fi sanin shi a Hausa, shine ciwon sukari ko kuma diabetes a Turance.
Haka ne.
To ciwo ne wanda misali a Turance ake kiran shi like
Wanda shan sukari ke kawo shi?
Eh, to ba ciwon ba sukari ba Shan sukari ke kawo shi ba.
Ba shan sukari ne ke kawo ba.
Ana ce mashi metabolic disorder ne.
To ai
Wato abin da ya shafi sarrafa ko kuma me zan kira shi?
Da Hausa ba, eh.
Wato metabolic disorder, wato abin da ya kasance an samu matsala wajen sarrafa sinadarin glucose ne.
Disorder.
Wannan shine.
Ma'ana jiki ba iya sarrafa shi yadda ya kamata kenan.
Yawa, ba iya sarrafa glucose. Mutane mutum in ya ci abinci yana sarrafa abin da ya ci. To daga cikin abin da mutane suke ci shine akwai nau'i na glucose wanda kuma kaman a Hausance wani nau'i ne wanda yake kama da sukari. Haka nan ma a likitance ma wani abu ne.
Ma'ana sukari da danginsa kenan.
Yawa, sukari.
Shi ake kira glucose kenan.
Yawa, shine ake kira da glucose.
Kenan.
To ba lallai ya kasance zaki a baki ba, amma zai kasance ne nau'i ne na glucose ko kuma nau'i ne na kayan zaki ko kuma nau'i ne na abinci mai bayar da glucose ko kuma abin da zai ba da ƙarfi a jiki.
Zaki ne ba. Haka ne.
So wannan shine metabolic disorder, wato an samu matsala wajen sarrafa shi.
Jiki ba iya sarrafa shi yadda ya kamata.
Yawa, ba iya sarrafa shi metabolism din shi, wato a metabolizing din glucose ya zama ya amfani jiki.
To kamar shi glucose din, kamar me amfaninsa a jiki?
To shine ke samar da ƙarfi da kuma kuzari.
Jikin ɗan adam.
Kamar in ce duk aikace-aikacen nan da muke yi, da magana da numfashi da turin baro da zuwa kasuwa da hawa mashin da hawa mota.
Da motsa jiki ma kenan.
Yawa, da motsa jiki duka. So ana samun mutum yana iya wannan ne sanadiyar akwai glucose a jikin shi.
To.
Saboda shi wannan glucose din shi zai samar da ƙarfi da kuzari da irin waɗannan wanda zai taimaka wa jiki ya aiki. Wannan shine dai a taƙaice, wannan shine amfanin glucose. To idan ya zama misali mutum glucose din baya sarrafuwa, to sai ya zama ya samu ciwon sukari.
ciwon sukari kenan.
Wanda kuma kada in manta shine cewa kafin shi wannan glucose din ya sarrafu shine akwai abin da ake cewa insulin. Insulin sinadari ne wanda jiki yake, wanda wata abin nan pancreas yake saki.
To
Akwai pancreas, wani abin nan ne a cikin ciki yake. Ban san sunan shi da Hausa ba gaskiya. Shi wannan pancreas din yana da ɓangare biyu, akwai endocrine, akwai exocrine. So shi exocrine din shine yake sakin abin nan din shi cikin ciki, wato cikin hanji. Shi kuma endocrine shine wanda yake zagayawa a cikin jini.
Haka ne.
To wannan shine, shi kuma yana sakin insulin ne da glucagon da kuma somatostatin a wani lokaci. Wannan sinadaran guda uku. So lokacin da mutum ya samu me yake da suna, ya samu matsala, matsalan diabetes, to insulin din shine yake da matsala. Ya zama ana samun kala-kala, ko dai ya zama insulin din ana sakin shi bai isa ba ne, ko kuma ya zama a'a, kwata-kwata babu shi, ko kuma ya zama jikin mutum kaman a ce sinadarin wato bai da tasiri a jikin mutum. Muna iya ce mashi tasiri.
hatta ya sarrafa wannan abu.
Yawwa, eh, wato akwai abin da za a ce ma tunda zai zagaya cikin jini, shi insulin din in ya zagaya, to zai zama ya ba da tasiri ga jikin mutum ko kuma ya taimakawa shi jiki ya yi amfani da glucose. To lokacin da ya zama su cells na jiki ko kuma su ƙwayoyin halittar da suka haɗu suka yi jiki ko kuma tissue na jiki ko kuma naman jiki, wato bai iya amfana ko kuma bai iya tasirantuwa da shi insulin din, to sai ya zama insulin din gashi akwai shi amma bai da amfani.
To me yake kawo haka?
To bincike dai yana gudana, har yanzu ba a tabbatar da exactly me ke kawo ba, amma akwai abubuwan da ake tunanin suna kawo haka.
Ya zama na ba jiki ba iya amfani da shi ɗin.
Yawa Amma ɗaya daga ciki shine akwai ƙiba.
To.
Wato lokacin da misali mutane, musamman mutane masu ƙiba, za ka ga wani lokaci ƙiban akwai abin da ake wani lokaci sai zama ya ɗan rufe wasu ɓangarori na shi jiki ɗin ko kuma na nama.
Eh. Eh.
To sai zama kamar ya yi abin da za a ce ma kamar shinge kenan.
To tsakaninsa da shi insulin ɗin da babu sunansa da Hausa.
Yawwa. Yawwa, to yawwa, insulin ɗin sai zama yanzu shi maimakon ya tasirantu sosai, sai zama tasirin ya ragu.
Eh. Eh.
To sai zama zuwa
To. Irin dai ƙiba haka, ba irin tawa ba haka.
to kiba dai ban sani ba, amma dai yana da kyau a motsa jiki. To to kiban shine zai zama saboda in ka kalli jikin mutum ko ina wurare da yawa kitse yana tattaruwa.
Na'am. Eh. Eh. Haka ne.
Sannan kuma akwai tasirin shi wurare da dama.
Mm.
To wannan sai ka za wasu wurare na jiki sai zama sun samu wannan.
Haka ne.
To sai zama in shi glucose ɗin da ke yawo a cikin jiki bayan mutum ya ci abinci, gashi an samar da glucose, to amma jiki baya iya amfana da shi.
Sun samu wannan matsala ɗin. Eh. Eh. Jiki baya iya amfana da shi.
So wannan shi ke ba da babban illa na samuwan shi diabetes.
To. Eh.
Wanda kuma diabetes kasan in ce ban san kamar in ce yana ƙaruwa ma dai, kamar bincike ya nuna cewa yana ƙaruwa da sauransu.
Haka ne. Mm. Idan an same shi kenan ko kuwa masu shi ɗin ne suke ƙaruwa?
Eh, abin da yawa masu shi ɗin suke ƙaruwa.
Aha.
Al'umman da suke da shi yana ƙaruwa.
A al'ummar duniya kenan bisa ƙididdiga da aka yi kenan.
Yawa eh, yawa eh, ƙaruwan yana ɗan ƙaruwa sosai. To wanda kuma wasu suna kama akwai abin da za a ce wasu abubuwan da ake tunanin suna da alaƙa da irin wannan.
Mhm.
Misali yanzu in ka kalli yanayin rayuwar mutane, za ka ga mutane masu ƙiba suna ƙaruwa saboda irin yanayin abincin da suke ci da kuma irin rayuwar da suke yi da sauransu.
Mm. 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 Mm.
To sai ka ga irin waɗannan abubuwan cututtuka suna ƙaruwa.
Mm.
Duk da kamar misali wannan cutan, ƙarin bayani akan ita diabetes ɗin shine ana ce mata non-communicable disease.
Haka ne. Mm. Mm.
Tana cikin classification non-communicable disease tunda ba ana kamuwa da ita ba ne daga wani zuwa wani.
To. Eh. Eh.
A jikin mutum ne zai zama shi wato ya yi developing ko kuma ya same ta zuwa wani dalilai mabambanta.
Ya sami. Mm.
Sannan kuma tana ɗaya daga cikin non-chronic diseases, wato cututtukan da misali in sukan daɗe a jikin mutum ko kuma ma wani in ya kamu da wannan sai kaga warkewan ta ɗauki lokaci ko kuma ma dai a zauna da ita har ƙarshen rayuwa.
Mm. Haka ne. Mm. Mm.
To wannan shine.
Haka ne.
So daga cikin ƙididdiga kuma kamar misali akwai mutum miliyan 422 wanda suke da ita a duniya.
Eh. Eh.
A Najeriya kuma suna cewa akwai kamar mutum miliyan 5 wanda suke da ita wannan cuta ɗin.
To. Mm. Subhanallah. Eh.
Sannan kuma akwai miliyan 1.1 wanda su ne aka tabbatar
Eh. Mm, suna da ita.
suna da ita. Sauran kila in muka ce miliyan 3.5 su ana tunanin lallai akwai ta, to amma kila ba a kai ga zuwa asibiti ba ko kuma an ballantana ko kuma ba su da ba a riga dai an je asibiti ba, amma an tabbatar bisa misali bisa bayanai na ƙididdiga akwai yiwuwar suna da ita.
Eh. Eh, ballantana a ɗau mataki akan abun. Mm. Eh. Haka ne. To me yasa yawanci aka kira ta da ciwon suga a Hausa?
To a Hausance to a misali a diabetes, in misali aka ce ciwon sukari, to kusan kamar an fassara, Bahaushe bai da abin da zai fassara glucose kila in ban da sukari.
Da Turanci ba su kira ta da haka ba. Eh. Aha.
Kila shi yasa ban dai san dalili ba.
Haka ne.
Tunda za ka ga akwai abubuwan da yawa wanda za ka ga an fassara su, amma dai kawai an ba da fassara ne misali kusa da
Ba su gano ba. Mm.
abin da ya yi kama da wannan. To tunda misali in muka kalli glucose kusan nau'i ne na sukari.
Mm. Haka ne.
Duk da misali a ilmance akwai nau'uka na sukari kala-kala.
Mm.
Misalin wanda wasu suna da zaƙi, wasu kuma ba su da zaƙi.
Haka ne.
Misali glucose za ka ga wani yana da zaƙi, kamar misali za ka ga akwai wasu glucose kamar garin glucose wanda ake saidawa, za ka ga yana da zaƙi.
Eh. Haka.
So wasu kuma za ka ga kaman wasu, kamar misali in muka ɗauki fructose misali, nau'i ne na zaƙi, amma zaƙi ne wanda ba irin na sukari ba.
To. Eh. To.
Misali zaƙi ne wanda irin na kamar mu ɗauki ayaba, Ko kuma mu ɗauki zuma, za ka ga su ma duk akwai nau'o'i na sukari a ciki. Amma kuma in aka zo wajen karatu Aka zo wajen karatu, to za a ce wannan nau'i ne na glucose, wannan nau'i ne na fructose, wannan nau'i ne na galactose, wannan mannose, ga su nan kala kala.
Ƙwarai da gaske ma. Awo kenan a likitance. Da bambanci. Amma mu dai a Hausance duka suga za mu ce musu, kayan zaƙi za a ce musu.
To yauwa, to amma Hausance saboda misali idan Bahaushe ya karatu, to kawai zai ɗauki cewa tunda wannan kaza ne, saboda misali mutane su gane, to sai zama an yi wannan saboda kawai mutane su fahimta.
Haka ne. A dai gane kawai.
Eh.
Haka ne. To Allah ya sa nan gaba dai yaren ya zama shi ma yaren ilimi ɗin yanda zai mana sauƙin ganewa in sha Allah.
To Allah ya sa.
To kamar shi wannan ciwo ɗin na sukari, kamar me ke haddasa shi?
To abubuwan da ke haddasa ciwon sukari,
Eh.
kaman yadda na yi bayani a baya ne cewa babu wani dalili takamaimai wanda ke kawo ciwon sukari.
Mm.
Wato a ce kamar misali, na ba da misali da nau'in kitse a jikin mutum.
Eh.
Misali sai mu ce idan kitse ma mutum yawa, to amma akwai abin da ake cewa wannan ana ce musu risk factors ne.
Mm.
Kamar misali a likitance akwai abin da ake ce ma risk factors.
Mm.
Risk factors shine abubuwan da za su iya kawo kaza.
Eh. Haka ne.
Wato ba lallai su kawo ba, amma za su iya kawowa.
To.
Ko kuma ana tunanin waɗannan suna da alaƙa da samuwar kaza ko kuma samuwar irin wannan ciwon. Misali in muka ce ƙiba, za mu ga akwai mutane da yawa suna da ƙiba amma ba su da ciwon sukari.
Haka ne. Mhm.
To kaga ba za a ce ƙiba tana da wannan ba.
Ƙwarai da gaske.
Amma kuma akwai abin da za a diba sai a ce mafi yawa mutane masu ƙiba suna samun wannan cuta ɗin.
Ƙwarai da gaske. Sun. Eh.
To akwai irin wannan. Sannan kuma akwai kamar misali in muka ɗauki gado, shi ma yana da alaƙa da wannan.
To shi. Oh, akan gada?
Eh, yana da alaƙa da gado. Shi ma misali kamar yadda na yi magana a wannan ɗinmu na hawan jini, za ka ga kaman wanda ke da misali idan cikin mahaifa ko wasu iyalai haka sai zama wani yana da hawan jini, to za ka ga 'ya'yansu ko jikokinsu wasu daga ciki akwai yiwuwar su samu wannan hawan jini da kuma shi ma wannan haka nan shi ma ciwon sukari.
To. Mm. Mm. Eh. Hawan jini da. Hakanan ciwon sukari kenan.
To shi ma ana iya samu.
Mhm.
Wato abun yana da alaƙa da gado, sai zama wani ya gada wani kuma bai gada ba.
Eh. Haka ne.
Hakanan kuma in muka ɗauki kamar irin su shan taba sigari da kuma irin su shan giya da sauransu, su ma duk suna iya taimakawa wajen wannan.
Mm. Mm.
Sannan akwai abin da za mu iya ɗauka kamar misali abin da suke ce ma junk food.
Mm.
Duk da misali mu yankunan mu ba mu cika cin irin wannan ba.
Mm.
Junk food wato shine abinci mai sukari da yawa ko kuma mai nau'in calorie da yawa, amma kuma babu sauran sinadarai masu gina jiki a ciki.
Eh. To. Mm. Haka ne.
Misali in muka ɗauki, bari in ba da misali da fast food. Ban san irin ƙasashen mu ko muna da fast food sosai ba. Mafiya fast food an fi samun shi a ƙasashen da suka ci gaba kamar fast food da chips.
Eh.
Mu mafiya za ka ga an fi cin tuwo.
Gaskiya.
To abin da in misali za mu dawo a irin wannan, to shine sai mu ɗauki kaman in muka ɗauki a ƙauyuka misali, za ga kaman duk da yanzu ƙauyukan ne suka zama haka, amma kaman da za ka ga abinci a ƙauye kamar ya fi na ko'ina kyau.
Mm. Mm.
Amma yanzu saboda talauci sai zama abincin kawai masara ne ko kuma tuwo ne, ko na masara ko na dawa ko na abin nan, sai kuma miyan kuka wanda babu wani sinadarai ko kuma wasu kamar a ce wake ko ganyayyaki ko wani abin da zai ko nama ko kifi ko irin waɗannan abubuwan sai zama sun yi ƙaranci.
Haka ne. Mm. Eh. Gina jiki haka.
So irin wannan abubuwan su ne ake ce ma junk food. Wato abinci ne amma babu abubuwan da ke gina jiki a ciki.
To. Za su gina jiki a cikinsu. Mhm.
Wannan shine junk food.
Ba wai dangin siga ba ne haka kenan.
Eh, kamar misali in ka ɗauki masara, za ka ga dangi ne, abinci ne wanda yake da carbohydrate, akwai suga sosai a ciki. So amma in ka kalli misali abubuwan da za a haɗa shi, wato shi abincin gaba ɗaya lokacin da za a ci shi, to idan ya zama bai ɗauki sinadarai da yawa ba, misali babu protein da yawa, babu vitamins da yawa, babu sauran minerals da yawa, to sai a kira shi junk food.
To. Eh. Eh. Mm. To.
Saboda akwai abin da ake buƙata wanda ana son mutum ya ci balanced diet.
Za a haɗa da wannan. Eh.
Wato idan mutum yana yawan cin waɗannan irin wannan junk food ɗin ko kuma abinci mara gina jiki wanda baya gina jiki, ƙila ya ɗauki wani ɓangare kaɗai na abinci yana ta ci, yauwa yana ta ci ko da yaushe misali tsawon lokaci, to akwai yiwuwar ya samu wannan.
Mm. Eh. Yana ci ko da yaushe. Haka.
Kamar misali wannan ina iya kiran misali ga mutane wato a inganta cin abinci. Misali yanzu in ka ɗauki kaman irin soda ko kuma irin lemu haka, lemu mukanmu na gwangwani, za ka ga wasu kawai calorie ɗin ne, kamar glucose ne ko kuma energy ne ko jiki za ka ga sun rubuta.
Eh. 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 Babu na ainihin.
Ba ka ganin vitamins mafi yawa wasu, ba na ce duka ba, amma wasu za ka ga babu vitamins, ba minerals, babu abubuwa da yawa.
Eh.
Kawai za ka ga energy ne kawai, abubuwa ne masu shan babu abubuwa, to ba kawai kamar a ce chemicals ne kawai aka hada sai aka yi abu sha, sai daga test din ba.
Haka ne. Babu kayan marmari ɗin a ciki, eh. Mm. Sai yake ba da taste ɗin wani abun marmari daban haka.
Yawa, eh, kamar misali ba zan so in kira sunan lemu na musamman ba, amma misali mutane wanda suke sha irin lemu na gwangwani, na kwalba da sauransu, suna iya dibawa su ga me suke sha.
'Ya'yan itatuwa. Abun. Haka ne.
Ka gane ai?
Eh.
Me suke sha kuma menene a rubuce a jiki, tunda zaka ga
Eh. Ko da yana ba da ƙanshin lemon fata da sauransu.
yauwa, ko da yana badawa su yauwa, zaka ga abin da ke ciki ba wani abin kirki ba ne.
Za ka ga ma.
So idan mutum yana yawan shan shi, zai zama yana ta sha ne wanda bai da wani amfani sosai, musamman ga waɗanda suka ba shekaru da yawa baya.
Mm. Abu mai amfani a jiki. Mm.
Misali wanda ya fiye da shekara 40, za ga in yana shan wannan, shi da kanshi misali inda ma za ka tambaye shi, zai baka cewa akwai abin da yake fahimta daga wannan in yana sha.
Mm. To in yana sha ɗin.
Alal misali, akwai wata mata da ta ce duk lokacin da ta ci abinci da daddare za ta sha, in ta sha irin wannan lemun, to ta fahimci tana yawan tashi da daddare ta je ta yi fitsari.
Haka ne. Mm.
So kaga kenan wannan kuma yana ɗaya daga cikin kamar alamomin shi diabetes ɗin.
Shi, yawan fitsari kenan.
To kaga kenan akwai yawan glucose a ciki. Na farko ta me yake da suna, shekarunta ya ja, sannan kuma ta sha irin wannan abin nan ɗin na wanda yake akwai yawan glucose a ciki, wanda kuma jikinta baya buƙata,
Mm. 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 Haka ne.
wanda kuma dole da cikin dare da sauransu sai zama ba ta samu ma ta yi bacci da kyau ba.
Mm.
To irin waɗannan abubuwan, so zaka ga duk suna iya kawo wannan. Sannan misali in muka kalli abubuwa dai da yawa wanda duk za su iya kawo irin waɗannan abubuwan na abin da suka shafi diabetes ɗin ko kuma ciwon sukari.
Haka ne. Mm. Ciwon suka, eh, ciwon sukari na.
So wannan su ne wasu daga ciki wanda daga ciki yawa.
Eh, dalilai da suke haddasa shi wannan ciwo ɗin.
Sannan kuma ma da shekaru, mafi yawa za ka ga waɗanda suka shekarun suka ja sun fi samun wannan
Mm. Mm. Ciwon sukari na.
ciwon sukari. Eh. Sannan kuma wannan dai kusan su ne dai wanda za mu iya cewa wasu daga cikin dalilai yau wanda za su iya haddasawa.
Haka ne. Mhm. Abubuwan da ke haddasa shi wannan ciwo ɗin kenan. Haka ne.
Na'am.
To likita, kaman abin da ya shafi yawan shan shi abin da ka faɗa glucose ɗin ko kuma dangin siga ɗin da sauransu.
Na'am.
Shi baya haddasa a kan kansa?
Idan misali abin da nake cewa shine kamar yadda na yi maganan junk food.
Eh. Kamar irin su ayaba ɗin, su abin da ka ce kayan marmari haka, kayan dai zaƙi ɗin.
Eh, misali akwai abin da nake son in magana idan muka yi maganan abinci.
Mm.
Misali in muka ɗauki kayan zaƙi ko kayan ayaba ko kayan abun nan wanda su yauwa, wanda su abun nan ɗinsu is from natural source.
Kayan marmari haka, 'ya'yan itatuwa. Eh, daga natural ne suke.
Wato yauwa, abubuwa ne wanda na ɗabi'a ko kuma mu ce na
Yanda dai suke, yanda Allah ya halicce su ne, eh.
yauwa, yanda suke ba an sarrafa su ba.
Eh.
To su suka fi amfani mafi, ba su da wata illa su waɗannan.
Aha.
Amma abubuwan da za a je a sa chemicals, ai wane ne, ai wane ne, yawa, to chemicals ɗin nan da suke ƙara su ne suka fi illa.
Ko a ƙara sukari ko wani abu makamancin haka.
Sannan kuma idan muka yi maganan junk food, wato ya zama mutum yana yawan cin abincin da baya gina jiki, to sai ya zama ya yi illa ga ko pancreas ɗin shi, sai ya zama yana da matsala.
Mm. Eh. Mhm. Eh. Mm. Haka ne.
So wannan shine illan shi junk food ɗin. Amma abinci misali wanda yake lafiyayye ne kamar mangwaro, ayaba, zuma, wanda zaka ga suna ma ƙara lafiya, suna ma taimakawa wajen jiki ya zama ya yi improving metabolism ɗin da yawa da ake magana, saboda shine asalin abin da jiki yake so.
Mm. Mm. Eh. Mhm. Kuma ya ƙara kuzari da sauransu.
So amma in ya kasance sannan kuma in ka ɗauki irin waɗancan, zaka ga ba shi kaɗai ne ma suke ɗauke da shi ba.
Haka ne.
Za ga akwai fructose ɗin, akwai glucose, akwai sauran sinadarai daban-daban wanda idan suka haɗu to kuma za su yi amfani a lokaci guda.
Mm. Eh. Haka ne. Mhm.
Amma misali in ka ɗauki wasu daga ciki, misali kamar wancan bayanin lemun da nai, to za ka ga shi wannan calorie ɗin ko wannan energy ɗin shi kaɗai ne, babu wasu abubuwa da suke tattare da wannan, to sai zama ya ba da illa.
Haka ne. Eh. Mm. Haka ne. Eh.
Kuma dama chemicals ne aka haɗa, aka yi me yake da suna, aka yi
Haka ne. Mm. Mm. Aka tada wannan lemo ɗin ƙila, eh.
aka tada wannan lemu ɗin, wanda kila wani daga gas da sauransu, ba wani
Eh.
Abu mai gina jiki ko mai amfanar jiki.
Ba wani abu mai jiki sosai wanda yake da shi gaskiya.
A cikinsa.
Yauwa, to shine.
Haka ne. To shi wannan nau'o'i ne, shi wannan ciwo ɗin na siga yana da nau'o'i ne ko kala ɗaya ne kawai? Ciwon sukari ɗin haka.
Ciwon sukari yana da nau'i uku. Kila wasu su ce yana da fiye da haka, amma dai abin da ya fi shahara shine yana da nau'i uku.
To na'am.
Nau'i na farko shine akwai abin da ake ce ma type 1, akwai abin da ake ce ma type 2 da kuma gestational diabetes.
To.
Diabetes type 1 diabetes mellitus, type 2 da kuma gestational. Wannan su suka fi shahara kuma su suka fi kama mutane.
Haka ne.
Misali muka ɗauki type 1, ana ce mashi wani lokaci ana ce mashi insulin dependent diabetes, wato bari in yi bayanin shi da kuma yanda yake kasancewa da kuma yawa, nau'i na farko type 1, Diabetes mellitus type 1.
Shi nau'i na farko kenan, type 1 kamar yadda ka ce. Eh. Da Hausa dai ba zai yi a
To nau'i na ɗaya ko kuma nau'in sukari na ɗaya misali muna iya ce mashi haka.
To shi kenan. Nau'in ciwon sukari na farko, na'am.
Yauwa, to mafi yawa ya fi kama yara. Sannan kuma ana ce mashi insulin dependent diabetes, wato lokacin da ya kama mutum to za ka ga dole sai an yi ma mutum insulin. Insulin ɗin da aka samu daga misali dabbobi ko wasu abubuwa, to sai an yi ta yi mashi wannan allura ɗin ta insulin. Wato ya zama tun da jikin shi bai iya sakin insulin, to yanzu dole sai ya samu wani insulin daga wani guri.
An ƙara ma jikinsa.
An ƙara ma jikinsa ko kuma an sa mashi a jiki. So saboda haka nan shi wannan dole.
Shi insulin ɗin shine kace yake sarrafa sukarin ko?
Glucose, yauwa, shi ne ke sarrafa glucose ɗin. To saboda haka nan dole sai an mashi, saboda kwata-kwata babu alamun insulin a jikin shi.
Wanda zai sarrafa shi glucose da aka sha har ya zama da jiki ya amfana da shi.
Yauwa, to shi wannan shi ne ke da irin wannan nau'i na farko kenan. Mafi yawa ana ce mashi ma juvenile diabetes, wato yana kama yara kamar ƙasa da shekara 15 misali.
Haka ne. To.
Mafi yawa yana kama su, wanda kuma dai shi yana da ƙaranci.
Eh.
Bai shi ne kamar a ce wanda baya da yawa sosai.
Yawa kenan a faɗin duniya yanzu a tsakanin al'umma.
Yauwa, eh, a tsakanin al'umma. Ƙila bai fi kashi 5% ba.
To.
Amma shi type 2 shine kaman aka fi samu a ko'ina, wanda kuma shi ya fi illa.
Shi wancan na farko ɗin da yara ya fi kamawa ba manya ba.
Shi yara ya fi kamawa, wanda kuma tun daga lokacin da aka tabbatar da ya kama yaro, to kuma har ƙarshen rayuwar shi dole sai ya dogara da insulin, saboda wancan pancreas ɗin da muka yi magana kwata-kwata baya sakin insulin ɗin da zai yi amfani a jiki. To saboda haka nan dole sai an yi ma mai shi mai fama da irin wannan cuta ɗin insulin.
Haka ne.
Wanda kuma wani lokaci wasu ma za ka ga in ya kai wani lokaci to za a ba shi a gwada mashi yadda zai ma kanshi allura da sauransu har ƙarshen rayuwar shi.
Yanda tunda ya zame masa jiki dole sai.
Yauwa, ya zame mashi jiki, wato ya dogara da insulin ne kai tsaye saboda rayuwar shi.
Haka ne.
To sai kuma nau'i na biyu shine non insulin dependent diabetes ko kuma type 2 diabetes, wanda shi kuma mafi yana kama mutane ne ko kuma mutanen da suka manyanta. Misali daga shekara 35 abin da ya sama.
To. Eh.
Wannan shine type 2
To.
diabetes. Sannan kuma
To kusan kamar yadda ka raba na farko da na biyu kenan, shi wancan daga shekara 15 zuwa yaushe kenan?
zuwa ƙasa yana kama, eh, shi kuma
Oh, yake kamawa. Aha. Kusan kenan daga masu shekaru 15 zuwa 35 su kusan
eh, eh,
ciwon sukari bai cika kama su ba kenan?
ana iya cewa zai iya kama su, amma abin da ake faruwa shine ana diba ne abin da ya fi mafi yawa. Wato wane yanayi ne ya fi yawa.
Haka ne.
Misali ko wancan da na ce 15 zuwa ƙasa, wani ma za ka ga mafi yawa ba su ma kai 15 ɗin.
Zuwa ƙasa.
Wasu shekara 7, 8, 9, 10 za ka ga mafi, amma in ka ɗauki kamar daga 15 ƙila akwai yiwuwar bayan ya wuce 10, 11, 12 ƙila still ya kama shi. So amma dai kamar daga 15 abin da ya ƙasa su ne wannan masu wannan shekaru.
Su ne. Amma daga 15 zuwa abin da ya sama bai cika kama irin waɗannan.
Yauwa, bai cika kama su ba. Mafi yawa in type 2 yana iya kama mutum ne mafi yawan lokuta. Ba za a ce ba zai kama mutum ba, amma ana faɗa mafi yawan lokuta da kuma abin da ya faru, tunda mafi yawa ana gina wannan ne yauwa akan abin da aka gani a zahiri.
Ƙididdiga ya bayar, eh. Haka ne.
Wato abubuwan da aka yi recording da sauransu. Wato daga 35 abin da ya gaba.
Zuwa sama.
Yawwa, eh, zuwa 50 irin haka nan. To za ka ga ya fi kama mutane shi wannan type 2 ɗin.
To.
So saboda haka nan shi kuma type 2 za ka ga mafi yawa ba yana buƙatan insulin ba ne, ba yana buƙatan dogaro da insulin kai tsaye ba ne.
Aha. Eh, na'am.
Yana buƙatan magunguna da wasu hanyoyi wanda zai taimaka wato a controlling ɗin ko kuma a takaita illan shi diabetes ɗin.
To duk da akwai shi amma illarsa za a rage kenan, ba shi za a yaƙa ba kenan.
Wato duk da akwai shi. Yawwa, eh, ko kuma ya zama an magance matsalan diabetes ɗin. Misali saboda wani lokaci za ka ga duk da akwai yiwuwar misali in bai yi illa sosai ba, akwai yiwuwar ya warke.
Eh. To.
Saboda wani lokaci ɗaya daga cikin shi ma matsalan shi wannan diabetes ɗin shine shi ma wani lokaci ba a cika gane shi da wuri ba. Wani lokaci sai ya yi illa sosai.
To. Sannan an gwada za a gano.
Yauwa, sai an gwada sai ka ga an gane mutum yana da shi.
Mhm.
To idan misali an gano shi da wuri, sai aka ba mutum magunguna da sauransu da shawarwari, sai ka ga Allah ya sa an magance shi.
Eh. Eh.
So amma dai shi wannan type 2 ɗin shi ya fi kama kaman a ce kashi 90 ko 95 na mutane masu fama da ciwon sukari.
Mhm. Mm. To.
So
Shi ne dai yanzu wanda aka fi fama da shi kenan a duniya.
yauwa, yauwa, eh, shi aka fi fama da shi a duniya.
Aha. Shi ne wanda wancan abubuwan ke haddasa shi kenan wanda aka ambata.
To yauwa, shine waɗancan wanda abubuwan da na faɗa suke haddasa shi, shekaru wanda za ka ga duka in ka kalli abubuwan da na faɗa suna ɗaukan lokaci ne.
Mm. Mm.
Misali shan taba, shan giya da sauransu da shekaru, to suna da illa ne, za su ɗauki tsawon lokaci.
Eh, ba daga an fara ba ne. To jiki yana tara su.
So yauwa, jiki yana tara illolin sai ya zama zuwa wani lokaci sai su fara bayyana.
Tara illolin.
So wannan shine ɗaya daga cikin abun nan nau'o'in.
Mhm. Eh. Kuma shi ba bambanci tsakanin jinsin mace da namiji. Duk ɗaya ne.
A ba duk ɗaya ne, ba bambanci. Da namiji da na mace duka kowa zai iya samun irin wannan.
Mhm. Eh. Illa iyaka masu ƙiba kamar yadda ka ce sun fi
Yauwa, sun fi samun shi.
saurin kamuwa da shi.
Yauwa, eh, sun fi samun shi. Sannan kuma nau'i na uku shine gestational diabetes, wato shine diabetes ɗin da yake kama mata masu juna biyu.
To Allah sarki.
Za ka ga kamar misali mafi yawan matan da suka fi, shi ma ya fi kama matan da suke da shekaru da yawa.
Eh. To.
Misali daga shekara ƙila 30 abin da ya gaba.
Mhm. Haka ne.
Wato wanda suke, wato sun samu juna biyu a waɗannan shekarun. Ba wai na farko ba, a'a.
Mhm.
Misali za ta iya samun haihuwa sau biyu, sau uku duk ba matsala.
Na farko na biyu duk ba matsala.
Amma saboda shekarunta sun ja sai zama wani lokaci daga cikin juna biyun da ta ɗauka ƙila sai ya zama yanzu duk juna biyun da ta ɗauka tana samun matsalan hawan jini, matsalan cutan sukari.
Mm. Matsalar sukari. Ciwon sukari. Mhm.
To shi wannan gestational ɗin mafi yawa ana samun shi ne lokacin da ta ɗauki juna biyu.
Mhm.
Lokacin da ta ɗauki juna biyu musamman
Ma'ana kafin ta ɗauka zai kasance ba ta da shi kenan.
ba ta da shi. Amma lokacin da ta samu juna biyu misali yayi wata kamar 6.
Haka ne. Oho, ba ma daga farko farko ba kenan.
Eh, ya danganta, zai iya samun ta daga farko misali tun daga wata ukun farko, tun da kamar ana raba ciki kashi uku ne.
Eh.
Akwai wata ukun farko, akwai wata ukun tsakiya, akwai wata ukun ƙarshe.
Eh. Haka. Ƙwarai da gaske.
So akwai yiwuwan cikin wata 3 na farko sai ya zama an gan shi.
Mm.
To amma dai kamar daga wata 2 na tsakiya abin da ya gaba, wasu ma har wajen ƙarshe ɗin nan ana iya, ko da yaushe dai ana iya ganin tana da sukarin.
Mhm. Eh, wata 3 na tsakiya. Cewa tana da siga. Haka ne.
To tana iya samun shi. To kuma wani lokaci shine bayan ta haihu sai ka ga kuma in an auna sukarin sai a ga babu shi.
To bayan an ta sauka, eh haka ne.
In ta haihu, eh, bayan ta sauka ta haifi abin da take ɗauke da shi sai zama sukarin kuma ya sauka.
Shi kenan. To likita bari mu je hutu insha Allah sai mu dawo mu ɗora daga inda muka tsaya.
To insha Allah.
Masu kallon mu za mu je hutu, ku kasance tare da mu insha Allah.